Nauyin 50 za a fara ɗaukar auna 'yan 55 a wannan lokaci. 'Yan 55 za a fara aunawa yanzu da kuke kallo a wannan lokaci. Ma 'yan dambe wanda su buga nauyin 55 su ne za a fara aunawa. Gashi nan, gashi nan, kamar yadda kuke kallo dai, ga 'yan damben nan layi layi, kowane da nauyinsa, wato kowane da nauyin da zai buga. 'Yan 55 da kuke kallo, ga su, wato Ramadan, su za su buga nauyin 65. Gashi nan, gashi nan, layi ne ɗaya bayan ɗaya. Gashi nan 55, 65 har zuwa 100 a wannan lokaci. To masu kallo.
75 su layin nan. 75, 75.
75 su Kosilaye da sauransu.
75 na.
Babu shagon man.
Gashi nan, wannan dai 'yan 65 ne muke kawo muku, wanda su buga 65. Su Shaken Mai Takwasara su ne za su buga 65. Gashi su wato nan, wato Sha'aike, Aljanin Yahaya, duka su Shagon Sojoji, su Bahagon, wato Bahagon Alkawoji shi ma zai buga 65 ne, su Ramadan. Gashi nan, ga kuma 'yan 75 nan, su Bahagon 'Yan Sanda, su da su buga 75. Ga 85 nan kuma su ma sun hau layi kamar yadda kuke kallo. 85 su ma sun hau layi. Duka 85 za su buga a wannan lokaci. Dogo Mai Takwasara shi ma zai buga 85 da dai sauransu. Kafin a zo kan 'yan 100 kuma su ma. To ga 'yan 55 nan sun fara hawa layi da kuke kallo. 'Yan 55 su ne suka fara hawa layi wanda su buga nauyin 55. Ga sunan su Bahagon Zayyanu, su na Shagon Dada, su su buga nauyin 55. Ke kallo, su yar suna su buga nauyin 55. Ga sunan Shagon Dada kenan wanda yake buga nauyin 55. Ga shi nan ya hau layi, ya hau kan skeli. Ga shi nan an auna shi, 55 yake bugawa. Ga shi nan. Ga Bahagon Zayyanu nan ya hau kan skeli. Kai, Bahagon Zayyanu 55 shi ma gashi nan ya hau kan skeli da kuke kallo. Gashi nan Bahagon Zayyanu. Ga Koso nan shi ma ya je za a auna shi. Koso nan ya hau layi, shi ma ya hau skeli. Koso ya hau skeli, gashi nan. Koso ya hau skeli, gashi nan. Muna ka yanda muke kawo muku dambare, za mu iya fara kawo muku shi yau ko gobe in Allah da masu kallo. Eh, gani ga kuma abokin aiki na Musubahu, shi ma yana ɗauka wanda za mu fara kawo muku dambe in Allah ya da gobe ko jibi insha Allahu rabbi. Masu kallo, ku biyo mu a tashoshinmu na Damben Mazaje TV da Musubahu Kano TV, wato domin kawo muku wannan dambe a wannan lokaci insha Allahu rabbi.
Gashi nan yanzu ana ta awo.
Ana da ta awo kenan yanzu. Musubahu, na fahimce ka, yanzu yan 55 ake auna kenan?
Eh, yan 55 su ne wanda muke gani a wannan lokaci yanzu. Ga su nan kamar su Shagon Bagon Dan Mutuwa.
Eh, ga su nan.
Ga shi nan, wato na yan Kibi kenan. Wato shi na yan Kibi daga ɓangaren wato jihar Kebbi yake bugawa. Kuma ga shi nan ya hau, ina ganin cewa Aliyu Muhammad ai ya kai shi ma ba a samu wata matsala a awansa. Saboda haka ga shi nan ya sauka. Eh, yanzu kuma muna tunanin ga kuma da ɗan jihar Katsina nan, wato Yar Mage, shi ma Gashi nan shi ma ya to a wannan lokaci za a auna shi.
Eh, Yar Mage. Haka ne.
Eh, saboda haka ya kai.
Yanzu Musubahu, yaushe za mu ga za mu yan kallo alƙawarin da za a fara kawo musu wannan dambe?
Alƙawari dai shine babban alƙawari, idan Allah ya sa komai ya kammala, wanda sai su sun kammala mu ma muke da damar ba da yaɗa abin yanda za a yi.
Eh, ga Yar Mage, Yar Mage shi ma dan 55 ne, gashi nan ya hau sikeli ana gwada shi.
Eh, gaskiya ne. To Yar Mage ma gashi ya hau, amma kuma muna sa ran Allah da din da awo ya kare a yau zuwa gobe insha Allah rabi muna sa ran fara wannan wasa.
Haka ne.
Kuma idan an fara wannan wasa, in Allah ya yarda za ku dinga samun wannan wasanni
ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya.
In Allah ya yarda.
To wannan Musuba, wannan wane ne kuma?
To gashi ma wannan yaron dai daga wata jiha ne? Gashi nan dai na gan shi dan figigi. Ya zo shi ma.
Shi ma ɗan 55 ne.
Shi ma ɗan 55 ne. Amma wannan dai bai da nama kamar kai Aliyu.
Wallahi tallahi.
Naga bai da nama kamar
To Allah dai ba da, Allah ba mai rabo sa'a. To ga na dadanan shi ma, eh, ga na dadanan ya hau shi ma.
Na Dada.
Eh, ga na Dada.
Eh, gashi nan na Dada shi ma ya hau sikeli.
Eh, ga Musbahu na Dada. Wannan takwarana ne ai.
Eh, wato na Musbahu sunansa?
Sunansa shi ma Musbahu.
Amma wannan bai wuce nauyin 55 ba kuwa?
Bai wuce ba, gashi nan ana 56, ɗaya ya ƙara a kai 45 points kaza, shi ma bai wuce ba.
To.
Duk yana kan distance ɗin.
A wannan yana kare. Ga wani nan ma shi ma ya hau kamar yadda kuke kallo. Shi kuma wannan wane ne? Shagon waye wannan shi a harkar damba ne kam?
Eh, shagon Musan Kaduna ne.
Shagon Musan Kaduna ne?
Eh, shi ma gashi.
To Shagon Musan Kaduna, ga su Ali Zuma, su ne official a wannan wuri.
Su masu Alzuma suna wakiltar jihar Kuma Ɗanliti shi ma, ga kuma Ahmad Muhammad Tambuwal daga yankin wato Katsina.
Edo, haka ne.
50.
Musubawa, an gama da 55, yanzu za a fada nauyin 65. Za a fada nauyin 65 yanzu.
Autan ɗan Bunza.
Eh, ga watan dan Bunza, shi yake wakiltar coach na jihar Kano.
Auta ya ɗanyo mana baya kaɗan. Shi ma ya zo ya tsaya kwata-kwata.
Yanzu nauyin 65 za a fada kenan, yanda aka gama nauyin 55.
Ga Ramadan nan.
Eh, Ramadan shine a farko a nauyin 55, a nauyin 65 kai, kamar yadda aka gama nauyin 50 65, 55, yanzu an fada kan nauyin 65. Ga Ramadan nan ya hau sikeli, an auna shi 50 65, gashi nan. Ehe. Ramadan shine ya hau kan nauyin 65, shine na farko, gashi nan. Gashi nan ya hau 64. Kaga shi ya ma ya zo daidai kenan, ko za mu iya cewa kenan. A bagun alkawo janan shi ya hau, shi ma dan 65 ne. Kai, wannan Musbahu fa, a wannan festival fa akwai jidali dan ban duka duk yan gasu nan sun hallara a wannan wuri a wannan lokaci. Tambol dan wasansa ne ya hau a wannan lokaci. Ga wuta wuta nan.
Ba wuta wuta.
Wannan kai shagon soja wuta wuta.
Soja wuta wuta.
Soja wuta wuta shi ma dan 65 ne.
65.
Gashi nan ya hau sikeli. Kai, ya hau sikeli.
Kai, akwai gwarama fa, Aliyu
Akwai gwarama gaskiya a wannan dambe, musu bawu, kamar yadda kake kallo.
Wallahi wannan dambe.
Wallahi wannan dambe masu kallo za su kalli abin da suke so.
Eh, duka damben yan damben Najeriya sun haɗa.
Wallahi sun hada a wannan wuri. Gashi nan dai wannan awon nauyi ake kafin fara kawo muku karaniyar wannan dambe da za a fara fafatawa. To gashi nan shi ma ya hau sikeli. Masu kallo, a alaye kenan.
Alaye kenan. Eh, ga alaye.
To.
Shi ma gashi nan a shagon ɗan Sama'ila ne.
Eh, shagon ɗan Sama'ila ne.
Shagon ɗan Sama'ila.
To shi ma gashi nan ya hau sikeli kamar yadda kuke kallo.
Eh, jihar Nasarawa zai wa.
To zai buga wa jihar Nasarawa a wannan lokaci. Kuma aljanin Yahaya nan shi ma ya hau, wato aljanin Yahaya shi ma ga ba mu san aljanin Yahaya ina zai buga ba mu saba ko ka san.
Yahaya zai buga wa jihar Kebbi ne.
Jihar Kebbi zai buga wa aljanin Yahaya, dan 65 ne. Gashi nan shi ma ya hau kamar yadda kuke kallo. Masu kallo, ku biyo mu nan da yau da yamma kuma gobe da safe, inda za mu fara kawo muku wannan jidali a wannan gari na Delta a wannan lokaci. Ga sha'aike nan ya hau skeli.
Shi ma ya hau sikeli.
Sha'aike shine zai buga jihar Rivers ko? Jihar Rivers zai buga sha'aike, gashi nan, gashi nan. To gashi nan, wato shi sha'aike nan ba su tado daidai kenan, zamu ce kenan bai ƙara ba, bai rage ba. To masu kallo, ga kuma shaƙen Mai Takwasara nan wanda zai buga jihar Nasarawa.
Eh, shaƙen Mai Takwasara shi ma jihar Nasarawa zai wa.
Eh, gashi nan shi ma ya hau sikeli a wannan lokaci.
Gashi nan ya hau sikeli a wannan
Ga sikeli nan masu kallo, kuna kallo da yanda ake auna ɗaya bayan ɗaya.
To Ido zai bugawa.
To gashi nan ya hau shi ma sikeli da kuke kallo. Gashi nan zai buga jihar Edo.
Jihar Edo.
Jihar Edo zai buga nan, ya hau sikeli. To 63.4, wato shi ma bai za mu iya ce a yanda ake neman ma musuwa za mu ce ya rage kenan ko?
Eh, shi ma ya rage.
A yanda ake neman 65, shi ya samu 63.
64.
64 da ɗigo da wasu ɗigo ne. Ga Ubaidi na Balbali nan shi ma ya hau sikeli domin ya gwada nauyinsa. Mu ga Ubaidu kuma shi ma 65 yake bugawa. Masu kallo, ga shi nan Ubaidu na Balbali shi ma ya hau sikeli a wannan lokaci. Ba mu san Ubaidu na Balbali musu wannan wanda jiha zai bugawa ne?
Wato Ubaidu dai ina kyauta zan shi ma a Nasarawa ne.
Nasarawa zai bugawa?
Amma Bayelsa kai.
To.
Zai buga Bayelsa.
To gashi nan, gashi Kurana shagon Mamman nan shi ma ya hau sikeli.
Shi ma ya hau shi ma 63, amma Shukura na ya kamata a ce ya wuce wannan nauyin musu ya aka yi tsaya haka?
Ai yayi training ne, ya ragu ne.
To, 75 nan kuma sun hau.
To, ga 'yan
Ga 'yan 75 nan sun hau, ga su su Bagon 'yan sanda, shagon Kosilaye, duka gashi nan duka dai su Wuta Wuta Bagon Aliyaro.
shagon 'yan sanda, su shagon Kosilaye, Manca, Wuta Bagon Aliyaro.
Eh.
Su shagon Yalo Dan Suru.
Shagon Yalo Dan Suru, duk gasu nan su ne masu nauyin 75.
Skelin nan zai hau.
Gashi nan su fara hawa musu babu, kamar yadda ke kallo, shi shagon Kosilaye da shi za a fara 'yan 75 ko?
'Yan 75.
Shagon Kosilaye wata jiha zai buga ne musu babu?
Shagon Kosilaye ina ji shi ma an ce ko Rivers zai buga dai. Za dai mu ji dai.
A shagon Kosilaye zai buga jihar Katsina ne.
Jihar Katsina.
Eh.
Ok, shagon Akwa
Akwa Ibom zai buga, to kaji ma Akwa Ibom zai buga. To gashi nan dai masu kallo, ga Bahagon 'yan sanda nan wanda zai buga wa jihar Kano.
A wannan lokaci.
Shi ma dan 75 ne.
Shi ma 75 ne.
Eh, gashi nan shi zai hau skeli.
Eh, Bahago kenan.
Eh, masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, za ku biyo mu domin fara kawo muku wannan gagarumin wasanni za a fara fafatawa a nan jihar Delta a wannan gari. Gashi nan Bahagon 'yan sanda, gashi nan ya hau, shi ma 75 ne, gashi nan ya hau sikeli. Gashi nan auna shi kamar yadda kuke kallo, Bahagon 'yan sanda gashi nan ya hau sikeli, an auna shi.
To, Bahagon shagon 'yan sanda.
Bahagon 'yan sanda gashi nan, ga Bahagon 'yan sanda na ya hau. Bahagon 'yan sanda nauyinsa ya ragu kenan.
Eh, ya ragu a
Eh, kashi nan ma shi 70 ana neman 75, kuma shi 71 ma ya tsaya.
To.
Eh, 71 ana neman 75.
Ya samu
Kamar ya ma rage da yawa kenan.
A wannan lokaci ga kuma shagon Yalo Dan Suru.
Eh, ga shagon Yalo Dan Suru nan wanda zai buga wa jihar Nasarawa shi ma.
Wanda shagon Jihar Nasarawa.
Eh, gashi nan shi ma zai hau sikeli.
A wannan lokaci.
Eh, gashi nan ana rubuta sunansa. Eh, masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, za ku ci gaba da bin mu domin kawo muku irin wannan yan damban da yadda kuke kallo, yan damban dai ga su nan kowa da kowa gashi nan akan layi.
Najeriya gaba
Suna dai a Najeriya wanda kuka sani. Ga shagon Yalo Dan Suru nan zai hau, duk muna tare da su a wannan wuri.
Muna tare da su Saboda haka
Kuma ku tabbatar cewa za mu kawo muku dukkan dambayen da za su fafata a wannan lokaci in Allah da inda muna da rai da lafiya. Gashi nan shagon Yalo Dan Suru ya hau sikeli, gashi nan wanda zai buga jihar Nasarawa, gashi nan ya hau sikeli.
Ya je 75.
Ya kai 75, kaga shi ya hau daidai kenan kamar yadda masu kallo suke kallo. Eh, kamar yadda ake nema damun 75 ake nema. Ga kuma Bahagon, wato Wuta Wuta nan, Bahagon Aliyaro wanda zai buga jihar Kebbi.
Shi ma jihar Kebbi.
Eh, jihar Kebbi zai buga, gashi nan shi ma zai hau sikeli. Eh, gashi nan ana rubuta sunansa, Wuta Wuta Bahagon Aliyaro, gashi nan zai hau sikeli kamar yadda masu kallo suke kallo a wannan gashi Wuta Wuta sikeli.
Shi ma gashi.
Ana auna shi ma dan a wannan lokaci, gashi nan.
To, gashi nan.
Wuta Wuta Bahagon Aliyaro gashi nan ya hau sikeli kamar yadda muke kallo a wannan lokaci. Wuta Aliyaro wanda zai buga jihar Kebbi, gashi nan ya hau sikeli, ya 75.
Ya rage.
Eh, amma a cikin da 75 da ake nema ya rage ɗaya ma, shi 74 aka samu.
74.
Kaga ya rage cin abinci kenan.
Eh, ga Bahagon.
Ga Bahagon Manta nan shi kuma wanda zai buga Rivers, zai buga jihar Rivers, gashi nan shi ma ana neman 75 a tare da shi. Bara mu ga nawa zai buga musu babu, nawa zai samu.
To.
Gashi nan 75. Eh, Bahagon Manta shi ma dan 75 ne kamar yadda kuke kallo masu kallo.
To.
To kaga shi ma 75 ɗin nan yayi daidai, yayi daidai. Eh, shekarunsa wato nauyin bai. Ga Abba Shagon Roget nan wanda shi ma Rivers zai bugawa. Eh, gashi nan shi ma ya hau skeli. Eh, gashi nan Abba Shagon Roget. Kai, ga Yalan Arewa nan, dan Yalan Tula wanda aka fi sani da Yalan Arewa. Eh, gashi nan shi ma ya hau, shi ma 75 zai bugawa. Gashi nan ya hau sikeli masu kallo. Eh, zai buga jihar Bayelsa.
Bayelsa.
Eh, to masu kallo, dan Yalan Arewa kamar yadda kuke kallo, Bayelsa zai buga, gashi nan shi ma ya hau sikeli.
Ta farko a
Ko za mu iya kamar ba kamar wannan shine buga festival ɗinsa, zuwan sa na farko kenan.
Eh, in an jima ai in an gama wannan za mu ɗan yi wani sharhi akan wayanda suka zuwan farko kuma a wannan karan za su fa.
A tsohon sarki nan Garkuwan Cindo, tsohon sarki Garkuwan Cindo, gashi nan wanda jihar Katsina zai bugawa. Gashi nan tsohon sarki Garkuwan Cindo wanda zai buga, gashi nan yan 85 kuma an gama da an ga gashi nan tsohon sarki Garkuwan Cindo ya hau, wato 85 ake nema, gashi nan shi ma dan 85 ne tsohon sarki Garkuwan Cindo ya hau sikeli, gashi nan.
Garkuwa ya rage.
Garkuwa ya rage biyu a
An gama da 75.
75.
Za a je manyan gwasa.
Za a je manya, gashi nan, wato 'yan 85 kenan.
'Yan Su Dogon Dan Jamilu.
Dogon Dan Jamilu shi za a fara da shi a wannan nauyi na 85 kenan. 85, Dogon Dan Jamilu, wanda shi ma gashi nan Musubawu, Dogon Dan Jamilu wanda jiha zai buga wani?
Dogon Dan Jamilu zai buga Rivers.
Zai buga jihar Rivers shi ma, gashi nan shi za a fara da shi a 'yan 85. Gashi nan Dogon Dan Jamilu wanda zai buga jihar Rivers, gashi nan ya hau sikeli, an auna shi, ko mu ce ana auna shi, wanda yake zai 85. Bara mu ga nauyinsa yayi daidai, zai rage ne ko zai ƙara?
Shi ma, eh.
Eh, to bara mu gani masu kallo, 85 gashi nan, 77.
77.
Eh, to kaga shi za mu cewa ya ma rage da yawa kenan.
Amma
Ana neman 85, kuma ga dan Alin Dan Shago nan, shi ma dan 85 ne. To kaga shi Wanda zai buga jihar Kano, kaga shi abin da ake nema ma za mu iya cewa ya rage kenan.
jihar Kano. Ya rage ma, eh.
Eh, abin da ake Alin Dan Shago ya rage. Ga Dogon Sharif nan, shi ma 85 zai buga.
Dogon Sharif nan. To, layin su Dogo Mai Takwasara.
Eh, layin su Dogo Mai Takwasara.
To.
To Dogon Sharif sai dai mu ce Allah ba mu rabo sa'a, dan ina ga wannan karin ba sai sun haɗu da Dogo Mai Takwasara. To.
To, ya kake ganin haɗo su? Wancan da an ce ya ce ma abuwa.
Eh ma to za mu ga wannan zai nemi afuwa ko zai fafata.
Eh, ga ɗan yalan
Eh, ga ɗan yalan Skido nan, shi ma ya hau, shi ma 85 zai buga. To, ɗan yalan Skido ga shi nan, shi ma ya hau. Eh, musuwa, ɗan yalan Skido wanda jiha zai buga wani?
Dan yalan Skido a ina ji wata jiha ce dai wacce za mu ji sunanta daga baya. Za mu yi wa masu saurare bayani. To.
To, ga Dogo Mai Takwasara nan.
Bagon Mai Takai, ga Dogo Mai
Ga Dogo Mai Takwasara nan, wato za mu iya cewa ɗan Galadima. Dan Galadima, Dogo Mai Takwasara, ga shi nan.
Ka san rage nauyi.
Eh, ya da Dogo mun san 100 yake hawa, amma yanzu ya da 85. Ko me ya faru, musu bawu?
Eh, to ai abin da ya faru dai, ana tunanin training ne bai yi nauyi da yawa ba. Ko ya ɗan je ya training da yawa, shi yasa ya ragu.
To masu kallo, Dogo Mai Takwasara ne yanzu ya hau ɗan Galadima, inda ya hau 80 zai buga 85. Gashi nan yana hawa skeli. To masu kallo, ga Dogo Mai Takwasara nan, ɗan Galadima ya hau skeli wanda zai buga
85.
To ko me ya faru dai, gashi nan Dogo Mai Takwasara an auna shi, ko in ce ana auna shi. To wato shi Dogo Mai Takwasara ma nauyin ya rage da yawa kenan, za mu iya cewa wanda ake nema, wanda zai buga jihar Edo.
Edo State.
Edo zai bugawa a wannan lokaci. Dogo Mai Takwasara ana neman 85, shi ya zama 82.
Ya zama 82. Kai, Dogo fa ya ragu da yawa.
Dogo ya rage nauyi da yawa. Masu kallo, gafa gafa yan nauyin, ga babban keji nan, ga babban keji nan fa, 100 kenan a wannan lokaci, inda za a fara da Sarki Alikanin Bello a wannan lokaci. Keji wato nauyin 100 kenan, babban keji. Gashi nan za a fara babban keji. Alikanin Bello Sarki, Alikanin Bello Sarki shine ya fara hawa babban keji, inda zai buga wa jihar Kano. Alikanin Bello Sarki shine zai fara hawa a nauyi, babban nauyi kenan, nauyin 100, musu bawu. Wai ya kake ganin irin wannan?
Alƙalmi ya tafi ma 100, 102.
Wato 100 har da biyu kenan.
102.
Kai, wannan ya ci sakwara da yawa fa, ci sakwara, musu bawu. To ga Dogon Dogon Sani nan, kamar yadda kuke kallo, shi ma Dogon Dogon Sani, wanda shi ma Edo State zai bugawa a wannan lokaci, bugawa Edo State. Edo State bugawa shi Dogon Dogon Sani, shi ma dan nauyin 100 ne. To masu kallo, kun ga dai skelin nan, gashi nan, babu wani ha'inci, ana yin abu a ka'ida a wannan lokaci.
Shagon Dogon Sani.
Shagon wato
Iya haɗawa tsakanin Alƙanin Bello da
Da Bahagon Mai Takwasara, ko kuce da Dogon Dogon Sani. To gashi nan dai, ana cewa wai Ali baya damba da Bahagon Mai Takwasara. To ga Bahagon Mai Takwasara, shi ba dai nauyin 100 ne. To za mu gani wannan karin. Sai dai Ga Ilele nan, Ilele shi ma babban keji ne kenan.
Zai bawa jihar tasa.
Ilele shi ma babban keji ne, nauyin 100 yake hawa kenan, za mu iya cewa musu bawu. Ka gani, gashi nan, shi ma jihar Nasarawa zai bugawa.
Ilele ba.
Eh, gashi nan nauyin 100 ne, kamar yadda kuke kallo masu kallo. To Nasarawa State, wato jihar Nasarawa, gashi nan.
To ga ɗan bukusan nan.
To ga ɗan boxing nan, to.
To.
Subhanallahi.
Allah ke.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Sigar kwa ko da ke ba babban Shi ai to ce dan dambe ne musu bawo.
Dogo ne. Dan boxer ne.
Dan
Ko dan dambe ne?
Dan Raymond ne. Ina zai buga ne a watan dan Bunza?
Zai buga
Zai buga jihar Delta kenan. To.
Ne shi ma in an zo festival saboda medalist na shekaru da yawa.
To. To.
Ya ci silver, ya ci bronze.
Amma boxing yake ko dambe yake?
Yana boxing, ya samu medal a can, kuma da ya ƙara boxing ya dawo yana dambe.
To.
Gaskiya ne.
To lallai musu bawo akwai jidali fa.
Akwai baji dali.
Billahi lazi akwai jidali.
Akwai shekaran da ya cire dogon kyallo a Abuja.
To kaji ba shi ya ce dogon kyallu, inda dogon kyallu ya dinga haƙarƙari haka ne. To gashi nan babban keji ne shi ma.
Dan bara, eh.
Dan bara ina zai buga ne a watan dan Bunza?
Jihar Kebbi. Dan bara.
Jihar Kebbi zai buga. To dan bara fa kawo babban nauyi. Allah ba mu sa'a. Gashi nan. To dan bara ya hau babban nauyi, zai haɗu da su Alƙanin Bello kenan a babban nauyi kenan ko?
Yana tare da su.
Yana tare da su Ali, wato nauyin su Alƙanin Bello ya hau kenan.
To.
To Allah ba mai rabo sa'a dai musu ba abun mu da abu addu'ar da za mu yi a nan, duk wanda Allah ya kashi wajen nan, Allah ba duk wanda yake da rabo rabo. Ga Bahagon Mai Takwasara nan shi ma. To.
Nauyin 100 zai
To ga Bahagon Mai Takwasara nan shi, za mu ga nauyin da zai hau. Dan gyara mana gali. Za mu ga nauyin da zai hau. 85 ne zai hau ko 100? Masu kallo, za mu ga abin da Mai Takwasara ya hau. To Bahagon Mai Takwasara dai ga cewa ko 85. To ka shi Bahagon Mai Takwasara ma 81 zai buga. Ba babban nauyi ba ne shi masu bawo. Gashi nan. Gashi nan Bahagon Mai Takwasara 81 ya shiga nauyi, ya shiga sawun su Bahagon 'Yan Sanda kenan ko? Sawun su Bahagon 'Yan Sanda ya hau kenan Bahagon Mai Takwasara a wannan lokaci. Masu kallo, za mu iya cewa kaga Musubawu, kusan an kawo ƙarshen wannan awon nauyi kenan, wanda an gwada 50 tun daga kan aka fara tun daga kan nauyin 55, aka zo kan 65, aka zo kan 75, aka zo kan 85, aka zo kan babban keji, wato nauyin 100 kenan. To Musubawu, bayan an gama wannan wato awon nauyi, ga shi shugaban wannan tafiya yana yin jawabi. Me kake gani, me ka fahimta a wannan jawabi nasa?
To babban dai abu yanzu guda ɗaya, ba wani abu ne ba mamaki ba. Akwai sababbin 'yan dambe, Aliyu Muhammad, wanda suka shigo wannan gasa wanda ba su taba zuwa ba. Akwai su wanda kamar su Bagon Alkawoji a wannan lokaci. Su ba su taba zuwa wannan fage ba, sun zo a wannan lokaci. Kamar su Dogon Sharif, shi ma bai taba zuwa ba, gashi ya zo a wannan lokaci. Saboda haka dai suna dai ɗari-ɗari, suna ganin wannan wasa da za a shiga aje a fafata a yi. Suna ganin a yaya za su tsinci kansu a wannan lokaci.
Haka ne.
To amma kuma in Allah ya so ya yarda, kamar su Soja Wuta, ba mu sani ba su ma ko sun taba zuwa wannan festival.
Soja Wuta Wuta, ka taba zuwa festival?
A na taɓa zuwa, ba ma so ɗaya ba.
Me ka taba samuwa a festival ɗin nan?
Eh, na samo musu silba.
Ka samu musu. Wani jiha ka taba buga?
Bauchi.
Ka taba buga Bauchi?
Bauchi nake buga.
To amma ka san ka'idojin festival?
Na san ƙa'idojin festival.
Me ka'idojin?
Ƙa'idojin festival gaskiya yana da wuya, saboda ba dan ba ne irin namu ba, dan gargajiya wanda za ka ɗaure hannunka, za ka yi waye dai, za ka shirya ne wannan, za ka fito ba komai a hannunka, ya an shafa jikinka, an yi komai, sannan za ka buga damben, za a samu an a hannunka, a sama salatif, sannan ka shiga. Wannan damben point ake so, kuma ka jajirce ka buge mutum da point.
To dogon wato shagon soji, mu ce Allah ba da sa'a. Musbahu, kaga dai yanda abin yake kasancewa kamar yanda ke kallo. Shagon sojoji ya ce dai ya taba zuwa festival kuma har ya ciyo silba.
Kuma wani abun daɗa abun mamaki da za ka gani cikin wannan gari dai ba taɓa yin festival irin wannan ba. Dan inda
Me yasa kace ba taɓa festival irin wannan, Musbahu?
To ai ga yan dambanan wanda ma ba su taɓa zuwa ba, duka sunan duka sun zo suna za su buga wannan wasa. Su kuma za mu zira ido, duk wani ɗan dambe da ka sanya ansa sunan sa ɗan dambe yana wannan guri.
Eh, haka ne.
Saboda haka a yanzu Allah da muna dab da za mu je mu kuma ɗaukar cikakken bayanin shi ainihin Jan Gana, wanda shine shugabannin wannan federation na ƙasa. Idan muka ɗan ɗauki bayaninsa kuma zuwa gobe, masu kallon mu ku saurari wasanni fa.
Bana za a yi
Za a yi jidali.
Za a yi jidali.
Bahagon Mai Takwasara za su iya haɗuwa fa.
Za su iya haɗuwa Da shi da Dogo Mai Takwasara, tunda 85 ya Ya shigo 85.
85 ne shi ma.
Za su iya haɗuwa da shi da mai gidansa Dogo.
Kai, akwai jidali a wannan waje.
To kuma komai zai iya faruwa, sai dai Allah kiyaye.
Misali Musubawu, ga ɗan Alin ɗan Shago da kuke gani, dan Alin ɗan Shago kuma Lil Bahago a tafka, shi wanda yake buga nauyin 85.
Muna cikin 70 ne, 75 ne.
75.
Eh.
Kai sai aka ga 75 ɗin ma haka rage.
Na rage sosai, don ga ma wani kashi nan ka gani kana hango shi.
Kai training da yawa.
Gaskiya ya an shiga a nan ne zai amfani training nan.
Gaskiya ne, to Allah ba da sa'a.
Amma
Za ka wuce 100, sai muka ji 100 da yan something, ko ba baka karasa 100 ba.
An ƙarasa ba, 85. 85. 85.
85 kai ma ke.